إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، yana daga cikin aƙida ta ahli sunna game da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine karrama su, girmama su, ba su darajar da Allah ya riga ya ba su, kasancewa su ne suka riga mu wajen imani. Allah sai ya kasabta sahabbai gida biyu, yace lillazina ukhrijuna min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Wannan su ne muhajirai kenan, wanda aka kore su daga gidajensu, aka hana musu dukiyarsu, ba komi yasa ba, kawai sun yi imani da Allah, suna neman yardar shi, suna neman taimakon addinin Allah, suna taimaka manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa'annan su ne masu gaskiya a cikin abun da suka yi imani da shi. Kashi na biyu cikin sahabbai su ne Ansarawa. Ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi anfusihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda suka tanadi gida da imani su ne Ansarawa. Suna son wayanda suka yi hijira suka zo a wajensu, suna ɗaukar abun da suke so, suna tsananin son abu sai su bayar da shi, sannan in sun bayar da shi suna mancewa ma da sun bada shi. Allah ya ce duk wanda ya kore ma kan shi tsananin rowa da kowace rayuwa take fama da shi, wannan su ne wanda suka rabauta, su ne masu babban rabo. Wannan su ne Ansarawa. Sai aya ta uku ta zo akan wannan, tana magana akan tun daga tabi'ai har yanzu da muke magana, shine wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Mu da muka zo baya, kasancewar mu zan mutanen kirki shine na farko, muna ganin darajar wayannan sahabbai. To daga cikin ganin darajar shine muna roƙon Allah ya gafarta muna, ya gafarta musu, ba dan komai ba saboda su riga mu a cikin imani. Su suka fara yarda da manzon da Allah ya turo, su suka yada addinin, domin shi bai je ko ina ba. Addinin ya yi so gare mu ne ta hanyar su wayannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga ciki, yana daga ciki abin da ya wajaba a kanmu shine mu san cewa sahabban na adilai ne. Sannan duk wanda ya cika sharaɗin zama sahabi to ɗan aljanna ne. Inda ya cika zama sharaɗin zama sahabi, to wane ne sahabi? Shine wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗi na farko kenan, ya haɗu da shi.
Ba su rabu ba faci yana mai imani da shi. Mana ko dai da ya zo ya haɗu da shi, manzo Allah ya mishi wa'azi ya musulunta, ko kuma kahin ma ya zo ya musulunta, sannan kuma ya mutu akan imanin shi. Wannan sharuɗa uku idan mutum ya cika su, shi ake ce ma sahabi. Ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kahin su rabu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto musulmi, sannan kuma ya mutu akan imanin shi. Shi yasa za a samu waɗanda suka rayu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma ba a lisa su daga cikin sahabbai. Saboda me? Saboda ko dai sun yi musulunci amma ba su taɓa ɗauko ƙafa suka zo inda yake ba suka samu damar haɗuwa da shi. Wasu kuma sun rayu tare da shi, amma bayan haɗuwa da shi sai daga baya ne suka musulunta, ba su sake samun damar zuwa kuma suka gane shi ba. Wasu ɗin ma su rayu tare da shi amma sai bayan mutuwar shi ma suka musulunta. Wayannan gaba ɗaya ba sa cikin sahabbai. Sannan sharaɗi na uku, cewa ya mutu akan imani, shine ko da an samu wata talallabiya ta biyo baya, domin bayan mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu da dama wasu daga cikin su kuma talallabiya ta kama su a matsayin su na ɗan adam. Wasu wani ɓangare daga ciki suka ce ba su ba da zakka. Me yasa ba su ba da zakka? Domin game da ayar zakka Allah cewa yi khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu sadakar da za ta tsarkake su, ta tsarkake dukiyarsu, sannan ka yi musu addu'a. Abinda suka fahimta a wannan shine manza Allah aka ce ya karɓa, to tunda baya nan wa za su ba kuma? Abubakar ya yaƙe su domin ya ce suna ƙoƙarin raba zakka da sallah. Shi kuma duk inda Allah yake magana akan sallah yakan haɗo da zakka, wa aqimu salata wa atu zakata. Wasu gaba ɗaya su suka maida abun kamar ƙungiyanci ne, tunda Banu Hashim sun samu wani wanda yake shi annabi ne, yanzu kuma bayan ya rasu sai sauran ƙabiloli cikin Larabawa suna cewa wani shi ma annabi ne, wani shi ma annabi ne. Daga cikin su aka samu shahararru, su ne irin su Musailamatul Kazab, su ne irin su Rabi'atu Adawiyya. Wa'annan gaba ɗayansu an samu wasu daga cikinsu cikin sahabbai in a da wanda suka bi su kuma daga baya suka dawo. To ko da mutum ya samu irin wannan lallaɓiya in ya tahi sannan ya dawo ya mutu akan imani, to sahabi ne, to kuma ɗan aljanna ne. Amma wanda kuma bayan mutuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ma bayan manzo Allah yana da ran ya shiga musuluncin kuma sai ya hita, to kaga shi ya hita daga cikin sahabbai. Kamar wa'anda lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, manzo Allah yake ba su labarin cewa an tayi da shi daga Masjidil Haram zuwa Masjidil Aqsa, suka ga girma abun. A lokacin tahiya ce ake yi ta wata guda, a ce cikin dare ɗaya an tahi da shi har an dawo, tun ma ba ba su labarin zuwa sama ba. Wasu suka ga abun yayi girma sai suka bar addini. Haka tahiya tana tahiya, lokaci zuwa lokaci wani abu zai faru sai wani kuma ya ɓangare. Daga cikin sharuɗan kaga an kore wanda yake munafiki ne, dan aka ce mai imani. Munafikai kuma ba masu imani ba ne. Shi yasa Allah ya yi magana a kansu ya nanata ya ce suna nan tare da ku amma ba ku iya gane su. Za ka gama daga cikinsu akwai waɗanda sun yi nuna zaƙewa fiye da cikakken sahabban ma. A taƙaice wannan shine sharuɗan da ake buƙata mutum ya zamanto sahabi. To duk wanda ya zamanto sahabi a aƙida ta ahli sunna ɗan aljanna ne. Amma kuma kasancewar Allah ya tsara rayuwa, mutane ba za su taɓa zama su zama daidai wa daida ba har abada. Haka yana da cikin aƙida ta ahli sunna, imanin nan ma hawa hawa ne. Imanin wane ya hina na wane, imanin wani ya hina wani. Bai yiwuwa mutane a ce daidai suke. Kamar yadda imaninka ba zai zama irin imanin mala'ika Jibril ba, imaninka ba zai zama irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wa mu ma wani yahi wani imani. Shi yasa kai ka hi kowa sanin kanka, ka san matsayin imaninka. To su ma a cikin su sahabban nan wasu sun yi wasu daraja. Daga cikin yanda ake tsaro su, wa'inda suka je yaƙin Badar, suka halarci yaƙin Badar, mutum 313 in nan su ne aka ga su ne suke da ƙololuwar daraja akan sauran sahabbai. Cikin su ma in ka tara waɗanda suke muhajirai daga cikin su sun yi waɗanda suke Ansarawa daraja. Sannan sai a je gaba ta biyu, ina waɗannan mutum 400,000, a wata riwaya 500,000, waɗanda suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a a lokacin da aka je za a umara, mutanen Makka suka hana, A nan inda ake kira Hudaybiya. Sai Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Wa'annan mutane suna daraja. To haka tahiyyar take. Kasancewar gaba ɗayan su yan aljanna ne, ba a buƙatar sai an dawo. Amma sai dai wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a juma'a irin haka sai ya miƙe akan mimbari, sai ya zano wasu sahabbai, sai ce suna cikin aljanna. Sai wannan ya shahara a kansu, shine ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Aliyu fil janna, Talha fil janna, Az-Zubair fil janna, Sa'ad fil janna, Sa'id fil janna, Abdurrahman fil janna wa Abu Ubaida fil janna. Wayannan su ne 10. Sai ya shahara ana ce musu asharatul mubashirin bil janna, 10 wayanda aka yi ma bushara da aljanna. In ba haka nan ba gaba ɗayan sahabbai aljanna ne. Amma kasancewar manzo Allah ya hau mimbari ranar Juma'a kuma ya kira sunayensu, kowane daga cikinsu ya kira sunan shi ya ce yana aljanna, to wannan sai ya ƙara musu daraja. To su wane ne wa'annan mutanen? Na farko shine Abubakar. Cikakken suna Abubakar shine Abdullahi, mahaihin shi shine Uthman, Abdullahi dan Uthman kenan. Domin Abubakar suna ne wanga da su suka laƙabi ake kiran shi, da su suka sami shi tun a zamanin jahiliya. Amma cikakken sunan shine Abubakar. Menene ya sha Abubakar ya zamanto shine na farko wanda ya sa manzo Allah ya kira kuma ya mishi bushara da aljanna? Shine mutumin da ya yi imani da manzo Allah ba tare da wata inda inda ba. Lokacin da manzo Allah ya zama aka yi mishi wahayin, bayan an je a kogon Hira nan, ya ga mala'ika karo na farko, daga baya aka samu tsinkewar wahayi, sai aka yi mishi wahayin kuma sai ya je ya ga Abubakar, dama abokin shi ne. Sai ce da zan ce maka ni annabi ne Allah ya turo ni, za ka yarda? Ya ce ai na riga na yarda. Shine darajar da Abubakar ya samu. Shi ina riga na yarda. Lokacin da kuma aka yi Isra'i da Mi'raji in nan, wasu suna ganin girma a ce an ɗauke shi daga masallacin harami a Makka an kai shi masallacin Kudus Jerusalem cikin dare ɗai. Sai suka sheƙa su gidan Abubakar su gaya mishi, ce to yau ka ji abin da ɗan uwanka ya faɗa, mutumin naka yau ka ji ka sassaɓar da yi. Ya ce menene? Cewa ya an yi tahiya da shi daga masallacin harami zuwa masallacin Kudus. Sai ce to ni ya tabbata ya faɗa inda bar eh ya tabbata ya faɗa. Ya ce to ko da muna tsaye ni da shi ya ce mini ya je sama ta bakwai ya dawo, ai na yarda. Sai aka kira shi as-Siddiq. Wannan shine kaɗan daga cikin darajojin shi, za mu dawo akan wannan ɗin. Wanda ya zo na biyu shine Umar. Wanda daga cikin falalashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da za a samu annabi bayana da Umar ne. Wata rana sai manzo Allah ya ce mishi iha ibn al-Khattab, ka ji daɗin ka ya kai dan Khattab. Ya ce ba wata hanya da zaka kamawa shedan ya tsinkaye ka kana saman wannan hanya sai shi ya canza hanya. Wannan shine Umar, kaɗan daga cikin darajojin su kenan. A taƙaice muke ba da. Sai Uthman bin Affan, wanda ya samu darajar da ba wanda ya taɓa samu tun zamanin Annabi Adam har zuwa yau. Shine ba taɓa samun wani mutum ba wanda ya auri 'ya'yan annabin zamanin shi guda biyu, babu. Sai shi Uthman, shi yasa ake kiran shi Zunnuraini. An aura mishi ta farko ta rasu, an aura mishi ta biyu ta rasu. Manzo Allah ya ce wallahi da muna da ta uku Usman da mun baka. To ba a samu ba tun zamanin Annabi Adam zuwa yau, ba a samu wanda ya samu wannan falla ba. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an gaya mishi alherin da Usman ya yi, sai kawai bai ma tunkari Usmanin ba, sai zo ya hau saman mimbari ya ce ku sani ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm, daga yau duk abin da Usman ya aikata Allah ya riga ya liƙe takardun shi kenan, shi kawai yana cikin aljanna. Na hudunsu shine Ali bin Abi Talib, wanda yana matashi lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wahayi. Kasancewar a gidan shi yake, saboda haka ya tashi a ƙarƙashin shi, ya tashi a ƙarƙashin tarbiyyar shi, kawai yayi imani da shi. To amma daga cikin darajojin da Za a faɗa na Ali shine lokacin da manzo Allah zai yi hijira, shi ya bari ya kwanta a saman shinhiɗa shi. Akwai yiwuwar waɗanda suka zo da niyyar su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ba same shi ba su kashe shi din. Amma duk da haka sai ya sadaukar. Shi manzo Allah ya ba ajiyar duk ajiyar da mutanen Makka suka mishi, tun da cewa suna cewa shi ƙarya yake, ba annabi ba ne, amma duk a wannan lokacin duk wanda yake da wasu 'yan kuɗin shi da sauransu wajen shi yake kawa, domin sun san shi amintacce ne. Saboda haka da manzo Allah zai tahiya, shi ba zai ci haram ba, ba zai ce tun da kahiran banza ne bari ya kwashi dukiyar su yayi ta tahiya, sai ya bar mishi. Saboda haka shi Ali shi ya bayar da wannan amana. Falalar shi ne lokacin da aka je yaƙin Khaibar, bayan an yi dan gumuzu na wani lokaci, manzo Allah ya ce gobe zan ba da tuta ga wani mutum wanda yana son Allah da manzon shi, Allah da manzon shi suna son shi. Kowa yana fatan a ce shi ne cikin sahabbai, sai manzo Allah ya ba da wannan tutar ga Ali. Wannan daraja shi kenan. Mutum na biyar shine Talha dan Ubaidillah. Yana daga cikin waɗanda suka yi addini harko-harko. Ana lisa shi a matsayin mutum na bakwai wanda ya shiga ma musulunci. Amma babban abin da ake sifanta shi da shi shine lokacin da aka je yaƙin Uhud, lokacin da mutane ke gudu an wace an bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya fada cikin wani rami, an shi mishi, an karya manzo Allah haƙora. Talha shi ya zo sai ya tara bayan shi, manzo Allah yana ƙasa. Tsakanin harbi da kibiya da suka da mashi, an lisa mishi rauni guda 80. Ya tare kawai a harbo yana nan ya dake irin na maza ɗin. A harbo kibiya a jeho mashi yana nan ya dake, manzo Allah yana nan. Ma'ana ba abun da zai kai ga manzo Allah sai ya bi ta kansu. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda yake so ya ga wanda duk alƙawalin da ya ɗokan ma Allah ya cika, to ya kalli Talha. Su suna daga cikin wanda alƙawalin da duk suka yi ma Allah sun cika, su jiran suke su mutu su ma Allah ya cika musu nasu alƙawali. Na shiddan su shine Az-Zubair bin Al-Awwam, ce shine mutum na harko wanda ya zare takobi akan addini. Mutum na harko wanda ya zare takobin shi akan addini cewa ashe ayi yaƙi shine Az-Zubair. Wata rana kahin a saukar ma manzon Allah da ayar cewa wallahu ya asmuka minan nas, to sahabbai suna kama a tudderol suna gadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani dare manzon Allah yana kwance sai ɗan shi ya ce yau ba kowa ne. Sai Azubair ya ce ina nan ya Rasulullah, kwanta ka huta, ba abun da zai kai gare ka. Sai ce ai daman kowane annabi yana da hawari, a potar kenan. Ce to ni kuma hawari na shine Az-Zubair bin Al-Awwam. Wannan darajar da ya samu kenan. Mutum na bakwai shine Sa'id dan Zaid, wanda yake da shi da Umar ɗiyan maza ne, ma'ana uwa ubanninsu wa da ƙane ne. Yana daga cikin waɗanda suka yi addinin harko-harko, shi ma'aihin shi ma bai yarda da jahiliya ba. Ma'aihin shi Zaid dan Nufail bai yarda da jahiliya ba. Da shi da su Waraka su ne suka yi tawaye suka ce addinin Ibrahim kuma ana bautar gumaka, ba haka nan ba ne. Saboda haka shi ko da ma manzo Allah ya zo, yana da cikin na harko wanda suka yi imani da shi, sai dai bai jima ba sai ya rasu, shi yasa ba a san tarihin shi ba sosai shi ma'aihin nashi. Sa'id innan lokacin da Umar zai musulunta, da yake yana aure da ƙaunar Umar, a gidan shi ne ya zo ya iske suna karatun Qur'ani, har Umar a lokacin ya buge shi ya ji mishi da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa in a yanzu da muke zamne akwai wani mutumin dan aljanna da zai shigo. Mutane sai suka shi shine Sa'id bin Zaid. Suna da wanda aka cutar a farko farkon musulunci, irin wa'anda ake duka a lokacin. Na takwas shine Sa'ad ibn Abi Waqqas, shine mutum na harko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na baka fansar uwa da uba. Ma'ana kalma ce ta larabci, kamar inda za a cewa za a kama Sa'id bin Zaid, da zai yi manzo Allah ya ɗauki uwa da uba ya bayar dan a sako Sa'id, to da zai ba da. Wannan daraja ce. Sannan manzo Allah ya yi mishi addu'a domin shi ya nema cewa ya zamanto daga cikin mujabud da'awa, ma'ana duk abin da ya roƙa yana samu. Shi yasa mai yawan lokaci su ba su yin addu'a irin wannan.
Domin su ne wa'inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayya cikin hadisi, ya ce: "Rubba ash'atha madafu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarra." Ma'ana da akwai mutum irin Sa'ad dan Abi Waqqas a yanzu tare da mu, a irin wanga yanayi da muke ciki, sai ya buɗe baki ya ce wallahi yau sai an yi ruwa, to ko sai an yi ruwan, dan kada ya yi kafara sai Allah ya saukar da ruwa. Su ne mujabud da'awa. Na tara in shine Abdurrahman dan Auf. Menene matsayin Abdurrahman dan Auf? Shine lokacin da zai yi hijira dabar mutanen Makka, tunda suka ce shi ba ɗan gari ba ne, ƙauye da ƙauye ne ya zo, yana mai cikin masu kuɗi, suka ce ba zai tafi da komi ba. Sai ce to a yi mishi alhurma a bashi abin hawa kawai. Yana zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, deja mala'ika Jibril ya kai mishi labari, sai ce kai kasuwancin da kai yayi riba, ka saka musu duniya, ka tsira da addinin ka, Allah ya sa maka albarka. Shi yasa ko kahin ya mutun sai da ya zamanto yayi kowa kuɗi din. Amma babbar darajar shi shine yana daga cikin mutane guda biyu wanda manzo Allah ya yi sallah a baya gare su, ma'ana shine liman manzo Allah yana cikin mamu, shine Abdurrahman da Auf. Mutum na 10 shine Abu Ubaida bin al-Jarrah, asalin sunan shi shine Amir. Wasu mutane sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sun fahimci addini sun karɓa, amma suna son a turo musu a yi alkawali. Wane ne za a turo musu? Sai suka ce ka tura muna amintacce daga cikin mutanen ka. Yace ko za a tura muku amini. Shine ya tura Abu Ubaida, yace wannan shine aminin wannan al'umma. Kama duk in kana neman aminci, confidence, in ka je ga Abu Ubaida to ka gani. Shi yasa lokacin da aka soke Umar yana kwance cikin jini, bayan ya tara Usman da Ali da Talha da Zubair da Sa'id da Abdurrahman su shiddan, cewa su zaɓi shugaba daga cikinsu, sai kuma ya ce musu wallahi inda Abu Ubaida yana da rai da shi ne kawai zan sa shugaba, ban ma tambaye ku, domin Umar ya san matsayin shi. Aqulu ma tasma'una, astaghfirullah alazim li wa lakum wa sa'il muslim fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، menene maksudin kawo wa'annan? Dan mutane ne galibi kowa ya san su, an saba jin wannan hadisin, su wannan lady promis au paradis, asharatu mubashirin bil janna, an saba ji. Amma menene maksudi? Shine sun samu wani abu wanda ba mu iya kai gare shi, shi wannan ko mun yi ƙoƙari ba za mu kai ba, amma kuma akwai sauran ƙofa da ta rage mana da za mu iya samun darajoji makamantan nasu. Abin da suka samu wanda ba mu iya kai gare shi shine kasancewarsu su sahabbai, ma'ana Allah ya halicce su zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaga mu ba mu iya komawa baya ko kuma akwai hikima da ta sa Allah ya halicce mu mu a wannan zamani. Shi yasa a shari'a ma haramun ne ka ce ina ma a ce an halicce ni tun zamanin sahabbai, haramun ne. A akwai hikimar da ta sa Allah ya yi ka a yanzu, wanga lokacin da tentation suka yi yawa da kaza da kaza, akwai hikima a ciki. A irin wanga lokaci ne idan ka yi imani da wani abu wanda yake na gaibi, kamar misali azaba kabari gaibi ne. In dai ka yi imani da gaske, da a ce duk wanda ya imani game da azaba kabari za a ba shi lada 10 misali, to za a baka ladar sahabi 50 saboda wannan imani. Kaga tunda dai baka samu wancan ba, to kuma Allah cikin adalcin shi sai ya kawo maka wannan din. To ba za mu iya zama sahabbai ba, shi wannan sai a mai da shahin baya kenan ko. To amma a ɗaiɗaikun rayuwarsu kowane daga cikinsu akwai abun da ya yi wanda har yanzu ƙofa tana buɗe za mu iya mu. Shi Abdullahi bin Usman, Abubakar kenan. Daga darajar da ya samu shine ba da gaskiya 100%, duk abun da manza Allah ya faɗa ya yarda. Me zai hana mu ma mu yi irin wannan? Wannan ƙofa har yanzu tana buɗe. An ce manza Allah ya ce shikenan, sami'ina wa ta'ana, mun ji mun bi. Wannan ƙofar har yanzu tana buɗe. Umar menene yasa ya samu darajar da ya samu?
Saboda gaskiya kawai. Shi yasa manzo Allah ya suna mishi Al-Faruq. Kasancewar abun da yake faɗa yana taka tsantsan, baya faɗin ƙarya, har zai yi magana aya ta zo ta tabbatar da abun da ya faɗa. Ayoyi da dama a cikin Ƙur'ani kusan za ka cewa kamar ra'ayin Umar ne, sai Allah ya sabkar da aya ya tabbatar, kamar hijabi. Ya ce, ya Rasulullah, mutane kowa yana shiga gidanka suna ganin matanka, ni kawai bani jin daɗi haka. Manzo Allah ya ce, ya Umar, to bani da wani abu, Allah bai ce mini komi game da wannan ba. Tuni dai ka hana musu shiga mana, ko kuma ka ce mu matanka su dinga sa hijabi tsakaninsu da shi. Kasancewar shi mutum mai kishi, sai aya ta sabka sai ta tabbatar da hijabi. Ka gaskiya kenan ko? Har yanzu ƙofa tana buɗe akan ka yi gaskiya, ko baka kai darajar Umar ba, ka yi kusa da shi. Menene yasa Usman ya samu darajar da ya samu banda wance ne wanda shi daman ba za a iya dawowa ba, tunda annabin bai da rai balle ai magana ɗiyan shi ko? Shine sadaukarwa. Abin da ya sa manzon Allah ya miƙe saman mimbari ya ce daga yau duk abin da Usman ya faɗa baya cutar da shi, duk abin da za a yi baya cutar da shi, ya wuce aljanna, an wuce kawai shikenan. Shine raƙumi 300 wayanda an lodo musu kaya, ana cikin hali na yunwa, kowa yana son a saida mishi, to kuma ga yaƙi ya taso, domin maƙiyan su yi niyya za su kawo yaƙi. Manzo Allah ya ce daga yau daman ba za mu yadda ba su kawo mana hari a Madina, sai dai mu tarbe su. Kenan dole za a hita. Ya ƙi sayarwa, ya ce ya ba da su fi sabilillahi. Har yanzu ƙofar tana buɗe, abin da kake da shi za ka iya kai sadaukarwa fi sabilillahi ɗin. Daga cikin abin da ka mallaka, domin mai yawan lokaci ana maganar sadaukarwa, dole mutane 'yan ɗaiɗaiku ne muke kallo, su wane ne yake da kuɗi, kai ma ai kana da abin da ya sawwaka ga hannunka, buƙata ta kama kai ma ka sadaukar, ko baka zama Usman ba ka yi kusa da Usman ɗin. Ana maganar Ali, mafi yawa mafi girma abin da ake siffanta shi da shi shine jarumta, rashin tsoro. To dama a matsayinka na musulmi ai ba neme ka da tsoro ba. Manzo Allah yana cewa al-mu'minul qawi khairun min al-mu'minid da'if wa fi kullin khair. Musulmi mumini wanda yake mai ƙarhi, mai jarumta, mai kiza-kiza ya yi alheri, shi Allah ya yi da so fiye da mai rauni, tare da cewa dukkan suna da alheri a matsayinsu na mumini. Ko yanzu za ka iya nuna jarumtar in abin ya shahi addini ne, in dai har za ka iya ba da rayuwarka akan wani abu wanda ba addini ba, to addinin shi ya yi cancanta da ka bayar da rayuwarka akan shi duk ƙoƙarinka. Talha in nan shi ma kusan abu guda ne, shine wannan dakewar, ma'ana akan addini duk abin da za a yi, in a wurin aiki ne, in a gida ne, a cikin fami ne, ba ka kama addini ba shikenan. A kira ka fanatic, radicalist, wani duk wannan ka bar su faɗa ya wuce kawai shikenan. Ka zamanto da kibari akan addini, babu compromise in dai abin da ya shahi addini ne. In dai Allah ya ce, annabi ya ce, ba a saurara ma kowa. Kai haka nan ko baka zama Talha ba, kana yi kusanci da Talha. Haka Az-Zubair bin Al-Awwam, haka Sa'id, duk kusan ɗabi'a guda ce. Abin da aka siffanta Abu Ubaida da shi shine aminci. Ma'ana mutum ne amini, duk abin da za ku yi kai da shi, duk wani sirri naka a duniya, in dai akan wajen Abu Ubaida ne, to ka tabbatar da yana nan kamar kasa, kamar yadda ake cewa an je holoma ko ba za ta dawo ba, to haka ma'ana ba wanda zai shi, ba wanda zai sani. To me zai hana mu ma mu za aminai kenan? Me zai hana ka zamanto mai ruhin sirri, mai riƙon sirri, mai ruhin asiri? Za ka iya ka samu wannan daraja ta su. Dan daman ba fa'idar ba wai kawai a karanta tarihin ba, menene za mu ɗauka wanda ya dace da tamu rayuwar? Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وانصرنا ولا تقطعنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم أنت حيي ستور، استرنا بسترك الجميل، استر عوراتنا وآمن روآتنا وقد عنا ديننا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.